My personal experience, sai na ji in zan yi Hausa outside, kamar a makaranta ko a gaban ƙawayena, za a min dariya, a ce irin ni freshie ce, ko ni ban san komai ba, ko ni ban haɗu ba. Amma as I was growing older, mutane suna sha'awa na don na san more than one language. Mutane suna ta sha'awa irin how can I understand two languages, ko how can I be speaking one language sai na switching to another language. So gaskiya abin sha'awa ne. Har da Turawan, su Turawan gaskiya abin ya burge su, ya musu sha'awa because I was switching, kamar if I'm on the phone to my siblings, wataran sai na Hausa, wataran sai na Turanci, so it was just amazing for them. Su kuma 'yan Hausawan wanda ba su iya Hausan ba, they felt very envious of me that I can speak fluently and I can communicate fluently to my parents and kakannina duk a Nigeria.
Eh, wato kina ba su sha'awa.
Eh, gaskiya. Sunana Fatima Abdullahi Dambam. I'm 25 years old. Ina zama a Coventry da 'yan uwana, kuma na ƙare university, kuma I work as an accountant in a company called Network Rail.
Wato a taƙaice dai Fatima ƙwararriya ce mai aikin akawunta. To Fatima, na ji Hausarki ga ta raɗau a bakinki kamar Bahaushiyar da ta girma a Najeriya ba Ingila ba. Menene sirrin haka?
Lokacin dai da muna girma, mama ta ce mana ba ta so ta ji Turanci a bakinmu a gida. So kullum Turanci muke yi a makaranta kawai. Amma in mun zo gida muna Hausa kawai. In ta mana instructions a Hausa, za mu maimaita mata da Hausa. Kuma da 'yan uwana Hausa da Turanci muke mixing and matching me. So shi yasa Hausa na is very fluent, alhamdulillah.
Masha Allah. To baya ga haka, a yayin da kuke Hausa a gida, idan aka fita waje a yi Turanci, menene ya daɗa saka Hausar taki ta yi kyau haka?
So every year, kamar in an yi hutu a makaranta, mu da 'yan uwana da mamana duk sai mu je Nigeria, mu yi wurin kamar sati 6 a Nigeria. Mu yi integrating da duk family members ɗinmu. So Hausan mu was improving a lot throughout that time. Kaga kullum sai mun yi Hausa da babanmu da 'yan uwanmu duk a Nigeria da kakanninmu. So we had no option but to speak and understand Hausa.
A ina ake zama a Najeriya idan aka je? Ina kuka fi yawan zuwa hutu a Najeriya? A wace jiha?
To babanmu a Kano yake zama, kuma duk 'yan uwana duk a Bauchi State suke zama. So between Kano da Bauchi, kuma ina da 'yan uwa a Abuja. So mun je Nigeria kamar mai sati 3 a Kano, mai sati 2 a Bauchi, mai sati 1 a Abuja.
Wato dai kukan je Abuja, ku je Kano, sannan a je Bauchi.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ba dai guri guda ake zama ba, duk da haka sai ga Hausar ga ta nan raɗau, ko kuma abin da ya taimaka kenan Hausar ta daɗa fitowa raɗau kenan.
Eh, gaskiya haka ne. Kuma ma muna da family members, kuma muna da small community a nan England. So kamar in an yi sallah ko an yi an event haka, duk sai mu haɗu mu taru haka, ko muna Hausa ma juna da duk ƙawayena wanda su ma 'yan Hausawan ne.
Taro haka eh. Su ma Hausansu haka take fitowa?
Lalle lalle ba duk kowa ba, waɗansu ma ba su iya, suna jin Hausan amma ba su iya maimaita maka Hausan ba. Waɗansu kuma they can understand and speak both in Hausa.
Da kike tasowa akwai lokutan da kike ko kuma lokacin da kike gani kamar idan kina Hausa wasu Haka sukan ganki su ce ko suna sha'awar yadda kike Hausa?
Gaskiya akwai su da yawa, amma ni personally, my personal experience, sai na ji in zan yi Hausa outside kamar a makaranta ko a gaban ƙawayena za a min dariya, a ce irin ni freshie ce ko ni ban san komai ba ko ni ban haɗu ba. Amma as I was growing older, mutane suna sha'awa na don na san more than one language. So gaskiya over time mutane suna ta sha'awa irin how can I understand two languages ko how can I be speaking one language sai na switching to another language. So gaskiya abin sha'awa ne.
Mutanen 'yan Najeriya ko kuma har da Turawa?
Har da Turawan, su Turawan gaskiya abin ya burge su, ya musu sha'awa because I was switching, kamar if I'm on the phone to my siblings, wataran sai na Hausa, wataran sai na Turanci, so it was just amazing for them. Su kuma 'yan Hausawan wanda ba su iya Hausan ba, they felt very envious of me that I can speak fluently and I can communicate fluently to my parents and kakannina duk a Nigeria.
Eh, wato kina ba su sha'awa.
Eh, gaskiya.
Kuma kina Larabci.
Exactly. Ina Larabci, ina da ma qualification a Larabcin.
To kin ga kin haɗa yarurruka manya-manya guda uku. Ga Hausa, ga Turanci, ga Larabci.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. To Fatima, yanzu mu koma ga rayuwa a Ingila. Tunda na san kina aikin akawunta, baya ga haka kuma akwai wasu abubuwa da kike yi na ban sha'awa haka da mutane masu kallo za su so su sani. Kamar menene idan alal misali ba kya aiki a ofis kike yi da yake ɗauke miki hankali ko lokaci?
So other than obviously ina karanta Larabci, I'm still learning. I've got an Arabic teacher wanda muke Larabci weekly.
Malamar Larabci.
Eh, malamar Larabci, alhamdulillah. Kuma I'm very active a community mu. Muna da community in matan musulmai wanda an buɗe mana opportunity in yin activities na kamar swimming haka, na exercise, kawai dai being well-being ɗinka, your mental health. So yanzu at the moment ina training to be a mental health well-being person for musulman nan garin. So that's what I like to do other than working.
Wato kikan ba da taimako na agaji wa musulmi 'yan uwa.
Exactly.
Ya masu kallo da sauraronmu, wato ita Malama Fatima ina gani ta gama karatun digiri ɗinta da lamba na ɗaya ne kenan ko a digiri ɗinta, wato first class kenan.
Eh.
To kaga ga Allah ya bata abubuwa da yawa, akwai ilimi, akwai basira na fahimtar yarurruka, kuma masha Allah, Allah ya bata kyau, abubuwa da yawa ta haɗa.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To Fatima, baya ga haka, menene za ki ce wa mutane kamar matasa 'yan uwanki musamman a can Najeriya waɗanda suke gani kamar rayuwa akwai wahala, abubuwa da wuya, suna gani kamar wasu ma suna yanke ƙauna?
Right. So the first advice da zan bayar ma mutanen Nigeria is addu'a. Ku yi ta addu'a, addu'a, addu'a. Never give up on the hope of Allah. Whether it's kamar da na ƙare university ne, graduating, neman aiki, neman aiki it's not an easy thing to do. It's very challenging, da wuya, especially ko ina kake a duniya, neman aiki da wuya. Amma in dai ka riƙe addu'a, ka riƙe addininka, insha Allah, Allah zai buɗe maka ƙofofin many, many opportunities. So that's my number one advice to you. Number two, kawai ka zama focused. Duk abin da irin you find so many distractions, amma kawai ka zama focused. Don't let your head irin get distracted.
Irin kai going off track, ka zama focus kuma kai listening to iyayenka. Duk abin da iyayenka sun ce kai going by the advice of them. Kuma also seek your own knowledge as well. So gaskiya those are the advice da zan iya bayar ma mutane, whether kana zama a Nigeria ko a nan UK ko duk anywhere around the world.
To a kar masu kallo da sauraron mu, kar ku yi tunani saboda cewa Fatima tana nan shi yasa ta samu irin wannan matsayi da take da shi. A'a, ba haka ba ne. So tari za ka ga wasu matasa 'yan uwanta haka wanda suke da shekaru kamar nata sun gaza. So da yawa sun gwada, inda ta samu ta yi nasarar nan ba su kai ba, ba su kai labari ba. Yawanci za ka ga wataƙila ba su ba da himma kamar yadda ta bayar ba, kuma sai ya kasance ba a kai labari ba. To Allah ya taimake ta, ta yi amfani da damar da Ubangiji ya ba ta. A kai kuma da kake tunanin baka samu dama ba, kamar yadda ta ba da shawara a ci gaba da gwadawa, ana ƙoƙartawa, ana kuma gayawa Ubangiji, sai a ga idan Allah ya yarda akwai ƙofofi da yawa. Kuma idan har ana so ma a nemi shawarwari ne wasu daban, tun da ga mu nan ta Mikiya, za a iya turo mana wasu tambayoyi sai mu miƙa gare ta ta ba da shawarwari na musamman ta hanyar email a imikiya.tv@gmail.com. To mu koma ga Malama Fatima. To Malama Fatima, ya maganar iyali, kina da aure?
Ba da aure, amma mun addu'a insha Allah.
To Malama Fatima ta ce ba ta da aure. A taya ta da addu'a insha Allah, Allah ya kawo mai albarka.
Amin, amin. Allahumma amin.
To a nan za mu naɗe tabarmu tunda lokaci na hararanmu. Amma kuma kafin mu naɗe, ina so Fatima ki ba da abin da muke cewa the final word, wato maganar ƙarshe. Menene za ki ce ga masu kallo da sauraronmu?
The final words is just be true to yourself. Be true to yourself, irin asalin inda kuke. Kamar ni, I'm Nigerian. I will forever know that I'm Nigerian duk inda nake a duniya. In my blood, I'm Nigerian and it runs in my blood. And also stick to your religion. Again, duk inda nake a duniya na san ni musulma ce. That will never ever change, insha Allah. So those are the two main advice da zan iya bayarwa.
To dai kun ji shawarwarin da Malama Fatima ta bayar. Saboda haka a ko da yaushe, a ko ina kake, ko ina ko kuma ko ina kike, ku tuna fa always be yourself, wato ka kasance kai ɗin nan yadda kake haka Allah ya halicce ka, ba za ka iya taɓa zama wani ba. Ka zama abin da kake kuma ka ci gaba da kasancewa abin da kake, ka ci kuma gaba da ƙoƙartawa. Allah ya sa mu dace. Masu kallo da sauraron mu, a madadin wanda ya shirya shirin nan, wato ni Aliyu Musa, da kuma baƙonmu Malama Fatima, da duk wanda suka taimaka muka kawo muku wannan shirin, da ku masu kallon mu da sauraron, muna muku godiya sosai. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tashar tamu ta Mikiya mai albarka. Muna fata za ku ci gaba da taimaka mana muna raya wannan tashar tamu ta hanyar mana subscribe, kuna sharing. Don Allah a dinga mana subscribing sosai sosai, na sa like. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.